Ga wanda suka fara bibiyar mu a yau, danna mana subscribe da ƙararrawa, ka kuma yi like da share don samun shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗaura. Mun gode.
Marigayi Janar Murtala Ramat Muhammad shine soja na farko da ya jagoranci juyin mulki a Najeriya ba tare da an zubar da jini ba a shekara ta 1975. A wannan lokaci ne aka hamɓarar da gwamnatin Janar Yakubu Gowon, wanda ya shafe shekaru 9 yana shugabanci a Najeriya. Janar Murtala Muhammad ya shugabanci Najeriya a matsayinsa na soja na tsawon wata 7, wato daga ranar 29 ga watan Yuli na shekara ta 1975 zuwa ranar 13 ga watan Fabrairu na shekara ta 1976. Duk da ƙarancin zamanin da ya yi yana shugabancin Najeriya, mulkinsa ya yi tasiri ba a Najeriya kawai ba, har ma da wasu ƙasashen Afirka. A zamaninsa ne Najeriya ta fito fili ta taimaka wa wasu ƙasashen kudancin Afirka a gwagwarmayar su ta ƙwatar 'yanci daga Turawan mulkin mallaka na ƙasashen Turai. An haifi Janar Murtala Ramat Muhammad ranar 8 ga watan Nuwamba na shekara ta 1938 a garin Kano. Janar Murtala ya fara karatunsa a makarantar elementary ta cikin gida a fadan Mai Martaba Sarkin Kano a zamanin Sarkin Kano Abdullahi Bayero. Daga bisani kuma an mai da shi makarantar firamare ta Gidan Makama da ke kallon fadan Mai Martaba Sarkin Kano. A shekara ta 1949 ya samu shiga makarantar Middle ta Kano, wacce ake kira Kwalejin Rumfa a yanzu. Daga makarantar Middle ta Kano, Janar Murtala ya zarce zuwa Kwalejin Barewa da ke Zaria, a inda ya kammala karatunsa a shekara ta 1957. A Kwalejin Barewa ne Janar Murtala ya fara nuna sha'awarsa ta aikin soja, inda ya shiga kulob ɗin sojoji na 'yan makaranta, wato wanda ake kira Schools Cadet. Bayan kammala karatunsa a Kwalejin Barewa, Janar Murtala ya shiga aikin soja a shekara ta 1958. Ya samu horo a gida Najeriya da kuma ƙasar Ghana. Daga bisani kuma ya zarce zuwa Sandhurst Royal Military Academy a ƙasar Ingila. Bayan kammala karatunsa a Sandhurst Military Academy a Ingila, an makala masa mukamin second lieutenant, an kuma tura shi sashin Nigerian Army Signals a matsayin hafsa. Jim kaɗan kuma aka tura shi Brigade ta uku a ƙarƙashin Signals Troops a ƙasar Congo. A shekara ta 1962 kuma aka naɗa Janar Murtala a matsayin ADC na Mr. MA Maje Kudumi, kantoman mulki na Najeriya ta Yamma. A shekara ta 1963 aka naɗa marigayi Janar Murtala Hafsa mai kula da First Brigade Signals Troops a garin Kaduna. A wannan shekara ce kuma ya tafi ƙasar Ingila don halartar kwas na Royal Corps of Signals a Catterick Garrison, Ingila. Ko da ya dawo gida Najeriya a shekara ta 1964, an yi masa ƙarin girma zuwa muƙamin manjo, aka kuma naɗa shi hafsa mai kula da First Signal Squadron a garin Ikko, wato Lagos. A watan Nuwamba na shekara ta 1965 aka naɗa Murtala a matsayin Acting Chief of Signals na sojojin Najeriya. Bayan juyin mulkin da aka yi na ranar 15 ga watan Janairu na shekara ta 1966, an yi wa marigayi Janar Murtala ƙarin girma zuwa Laftanar Kanal, kuma aka naɗa shi a matsayin Inspector of Signals a hedkwatan sojojin Najeriya don a kwantar ma da 'yan arewa hankali dangane da juyin mulki da aka yi, wanda a lokacin ne aka kashe Sir Abubakar Tafawa Balewa, Prime Minister Najeriya na farko, da Sir Ahmadu Bello, Sardaunan Sokoto, Premier Najeriya ta Arewa, da Chief Samuel Ladoke Akintola, Premier Najeriya ta Yamma, da kuma wayansu manyan sojoji 'yan asalin Najeriya ta Arewa. Wannan juyin mulki bai yi wa 'yan arewa da yawa daɗi ba, saboda kisan gilla da aka yi wa manyan shugabanninta masu ƙwazo da kuma kishin arewar da al'ummanta. Janar Murtala Muhammad na ɗaya daga cikin sojoji 'yan arewa da suka yi adawa da wannan juyin mulki, duk da kuwa cewa masu juyin mulkin ba su sami yadda suke so ba.
Sannan wanda ya karɓi ragamar shugabancin ƙasa, Janar Thomas Aguiyi Ironsi, ya jawo manyan hafsoshin soja 'yan arewa a jiki don lallashin 'yan arewa. Al'amura da dama sun ta aukuwa na canza fasalin gudanar da ƙasa waɗanda suka fusata hafsoshin sojan Najeriya 'yan asalin Najeriya ta Arewa, waɗanda suke ganin a wancan lokaci ana neman a cutar da arewa. Wannan ya sa a ranar 29 ga watan Yuli na shekara ta 1966 aka yi wa gwamnatin Janar Ironsi juyin mulki, wato wata 6 bayan ya karɓi ragamar shugabancin Najeriya, aka kuma naɗa Janar Yakubu Gowon a matsayin shugaban ƙasa. A shekara ta 1967 yaƙin basasa ya ɓarke a Najeriya lokacin da Kanar Odumegwu Ojukwu, gwamnan mulkin soja na Najeriya ta Gabas, ya jagoranci sojoji Inyamurai suka ɓalle daga Najeriya suka ayyana 'yancin kan ƙasar Biafra. A lokacin da wannan yaƙi ya ɓarke, Janar Murtala ne kwamanda na sabuwar Second Infantry Division na sojojin Najeriya. A watan Afrilu na shekara ta 1968 aka yi wa Murtala ƙarin girma zuwa matsayin kanal. A lokacin wannan yaƙi, Janar Murtala ya ba da gagarumar gudunmawa wajen samun nasarar sojojin Najeriya har aka ci ƙarfin sojojin Biafra suka yi saranda a shekara ta 1970. Daga shekara ta 1970 zuwa da 71, Janar Murtala ya halarci wani kwas a Joint Service Staff College na ƙasar Ingila. A watan Oktoba na shekara ta 1971 aka yi masa ƙarin girma zuwa Birgediya. A ranar 7 ga watan Agusta na shekara ta 1974, shugaban ƙasa Janar Yakubu Gowon ya naɗa Janar Murtala a matsayin ministan sadarwa, ya kuma haɗa aikinsa na minista da kuma aikin soja, wato Inspector of Signals, a hedikwatar sojojin Najeriya a Apapa a garin Eko, wato Lagos. A ranar 29 ga watan Yuli na shekara ta 1975, Janar Murtala ya jagoranci wasu sojoji suka hamɓaras da gwamnatin Janar Yakubu Gowon ba tare da an zubar da jini ba. A wannan rana ce kuma aka rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasa.
In my National Day broadcast, I outlined the political program of the federal military government and prescribed measures necessary for achieving the aims of the program. One of such steps to be taken was the appointment of a constitution drafting committee whose responsibility it would be to produce an initial draft of a constitutional arrangement which would provide a sound basis for the continuing existence of a united Nigeria. This is not the first time, of course, that we as a people have participated in the fashioning of a constitution for our country. First, there was the experiment of a unitary government, which was imposed by the colonial government. Then a federal system, which carried us into independence. And finally, a modified version of federalism, which lasted rather tenuously until January 1966.
A zamanin mulkinsa na wata 7 ya kawo sauye-sauye da dama a gwamnati. A zamaninsa ne gwamnatin tarayya ta karɓi gudanar da waɗansu jami'o'i da ke ƙarƙashin jihohi. A zamaninsa ne aka ƙirƙiro jihohin Bauchi da Benue da Borno da Imo da Niger da Ogun da kuma Ondo.
A zamaninsa ne kuma aka kafa tushen ƙirƙiro sabuwar hedikwatar Najeriya, wato Abuja. Shi ne kuma shugaban ƙasa na farko da ya ayyana yaƙi da cin hanci da rashawa. Haka kuma a zamaninsa ne aka kafa harsashin zamanantar da aikin soja a Najeriya ta hanyar horaswa da kuma samar da kayan aiki. A ranar 13 ga watan Fabrairu na shekara ta 1976, wasu sojoji a ƙarƙashin jagorancin Laftanar Colonel Buka Suka Dimka suka yi wa Janar Murtala Muhammad kisan gilla akan hanyar sa ta zuwa ofis. Allah bai baiwa waɗannan sojoji sa'ar sauya ko kuma kifar da gwamnati ba. Ba tare da wani ɓata lokaci ba aka rantsar da mataimakinsa, wato Janar Olusegun Obasanjo, a matsayin shugaban ƙasa.
The Council has confirmed the sentences passed by the tribunal. Those condemned to death by firing squad have been executed today.
Janar Murtala ya bar duniya yana da shekara 37 a rayuwarsa. Ya bar mata aure ɗaya, wato Ajoke, da kuma 'ya'ya shida. Allah ya ji kansa da rahama. Amin.
Ga wanda suka fara bibiyar mu a yau, danna mana subscribe da ƙararrawa, ka kuma yi like da share don samun shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗaura. Mun gode.